أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin samun kuɗi da rufin asiri. Idan ya kasance kana magidanci amma abin da kake samu baya wadatar a cikin al'amura na rayuwa. Ina fata an gane. Kana harkokin sana'a amma kullum abin da kake samu bai kai ya kawo ba, dan Allah ka riƙe wannan sirrin. In Allah ya so ya yarda, Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai kawo maka samun kuɗi da wadata, inda za ka ringa ci kana sha har ka dinga ajiyewa da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai, babu wanda ba zai iya aikata shi, yalla mace ko namiji. Kuma ga ko mata ne da suke dan sana'a ɗin nan, amma abubuwan da suke samu baya wadata, musamman matan da ya kasance maybe ko suna riƙe da marayu, amma abubuwan da suke samu na yau da gobe baya isa. Su riƙe wannan sirrin, Allah zai kawo masu wadata bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, dan Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana sharing dan al'umma Annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan aiki ana yin shi bayan sallah asuba, kuma za ka iya yin shi bayan sallah isha. Na'am, a bayan sallah asuba, bayan ka gama duk azkarin da kake yi bayan sallah, sai ka samu turaren alkalin goma ko ka samu turaren wato kamfani, sai ka dan shafa carbinka, ka shafa jikinka, sannan sai ka yi miftahul amal, istighfari kafa 100, a salatu annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Idan ka gama sai ka yi roƙo, sai ka kawo bukatarka, abin da kake buƙata a wajen Allah. Bayan haka sannan sai ka fara yin sunan Allah ya Wahabu, ya Wahabu, zaka yi 100, zaka yi wuridin 160, ya Wahabu 160. Idan ka gama sai ka ƙara yin wannan ayan, yatiha rizquha ragadan min kulli makan, yatiha rizquha ragadan min kulli makan. Za a yi wuridin 160 shi ma, sannan sai ka ƙara yin Wahabu, Wahabu, za ka yi 160. Na farko shine ya Wahabu, amma na ƙarshen nan Wahabu shine za ka ringa faɗa sunan Allah ne Wahabu. Za ka karanta, za ka yi wuridin 160. Idan ka gama sai ka yi wa annabi salati 11, sannan sai ka kara yi tawassuli da annabi, sai ka yi roƙo bukatar ka, shikenan. Haka za ka yi a tsohon kwana 7. Insha Allahu kafin ka karasa kwana 7 za ka ga al'amuranka ya canza bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. In dai da kana samun yan kuɗi kaɗan da bai kai ya kawo ba, insha Allah za ka dawo abubuwan da za ka ringa samu zai ringa wadata ka da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. In dai a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓa mu akan namba wayan mu ko ka tura mana sako a WhatsApp. Wannan namba wayan mu shine namba waya, wannan wayan da namba da za mu bayar shine na WhatsApp kuma shine na kira, wato 090 22 42 0711, 090 22 42 0711. Za ka iya tuntuɓa mu a kai tsaye ko ka tura mana sako a WhatsApp da neman ƙarin bayani. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirrin namu mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana dukkanin abubuwan da muke tsaye roƙa dare da rana, safiya da yamma a wajen Allah. Ya Allah, ka biya mana dukkan wani bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, ka bamu, ka biya mana dan alfarma wannan watan da muke ciki, dan girman Alkur'ani, dan albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.